Barkanmu da sake kasancewa a wannan majalisi namu na Masjidul Ansar, Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Najeriya, don ci gaba da karatunmu na darussan mata a watan Ramadan, wanda yau 5 ne ga watan Ramadan, shekara ta 1445 hijira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 5 ga watan 3, shekara ta 2025 a lissafin Turawa. Yau za mu tashi ne akan muhimmancin sadaka ga iyaye mata da kuma suwaye cancanta a basu sadaka, suwaye bai cancanta a basu ba. Bayani ne akan sadaka amma da ta shafi mata. Zan buɗe da hadisi na farko da yake magana akan muhimmancin mace ta rinka ba da sadaka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a hadisi sahihi, za mu zo mu karanta shi, ya ce wata rana Allah ya nuna mini wutar jahannama, sai na ga wanda suka fi yawa a cikinta su ne mata. Idan an faɗi irin wannan hadisin sai ki tuno ke ma fa mace ce. Shin ɗabi'ar da mata ɗinnan suke yi har Allah ya hukunta musu shiga jahannama, ke kina yi ko ba kya yi? Idan kina yi, to kin ga kin hau layin halaka kenan, kin hau layin taɓewa. Wannan hadisin ya shafi mata ne. Wata mata ana ce da ita khatibatun nisa, har aka faɗi sifanta safa'ul khaddain. Ta daga hannu ta ce, ya manzon Allah, mu ko me muka yi da aka yi mana wannan hukunci a ce muna da yawa a cikin wuta, mu mata? Manzo Allah ya faɗi sifofi guda biyu da ɗabi'a guda biyu da mata suke yi. Annabi ya ce, tuksirna la'ana wa takfurna al'ashir. Kuna yawanta la'anta, la'anta, tsinuwa. Mace bakinta ya zama kamar reza, ɗan abu kaɗan tsinuwa. Ga butulcewa abokin zama. Mijinki da yake tare da ke, idan wani abu ya shiga tsakaninki da shi, sai ki manta duk alherin da ya taɓa miki. Wani lokacin a zage shi, wani lokacin a masa yarfe, wani lokacin a yi fushi da shi, a ƙi kula shi, wani lokacin a haɗa ma har da iyayensa. Wani lokacin in mace ta buɗe baki ta rinƙa yanka baƙar magana wa mijinta, kamar ba mijinta ne da ya aure ta ba, kamar ba shi ne suka yi soyayya suka yi aure ba. To irin wannan ɗabi'a na butulci, rashin godiyar Allah, rashin godiyar abokin zama da mata suke da shi, dalili ne na kai su wutar jahannama. Sai ki shafa kanki ruwan sanyi, ki nutsu. Idan kin san kina da irin wannan ɗabi'a ta yawan tsine-tsine da zage-zage, to ki sani sifar mata ne 'yan wuta. Kuma idan kin san kina da ɗabi'ar butulci, rashin godiyar Allah, ɗan abin da aka samu ba a gode wa Allah da shi, ki sani cewa sifa ce ta matan wuta. To.
Sai mu zo maganar zakka. Bayan an ce sadaka, to a cikin hadisin sai manzo Allah ya ce da taron mata, ya ce tasaddaqna, ku rinƙa yin sadaka. Yawan sadaka shine yake hana mace ta shiga wuta. Duk wacce take so Allah ya yi mata shamaki da wuta, Allah ya sa mata katangar ƙarfe da wuta, Allah ya shiga tsakaninta da wuta, to ta yawaita yin sadaka. Mata ne aka ce masu yawaita sadaka sama da maza. Me dalili? Saboda wannan matsalar da aka hango irinki da 'yar uwarki za su kasance a ciki bayan an mutu. Da kaɗan kaɗan ɗin da kike da shi, ciri ki bayar. Abinci ne na gidan miji? A'a, abin aljihunki ne? Wani alheri ne Allah ya baki? Ɗan zari ko yaya ki rinƙa bayarwa, don ke ɗin ba iri ɗaya ba ne da wane. Haɗarin da ke fuskantanki ba irin na wane ba ne. Amma mace ba a santa da rowa ba. Kuma har yanzu ɗin ya tabbata, idan mace ta samu wadata, ta samu rufin asiri, hidimar da take wa addini, taimakon da take wa musulunci, da yawansu wallahi sun fi maza. To ba a san mace da ruwa ba. Sai ki kiyaye, sai kuma ki kula. To yanzu za mu fara tattauna akan matsala ta farko, saboda yau ma zan yi tambayoyi insha Allah. Na yi bayani yanzu akan muhimmancin mace ta rinƙa yin sadaka, ta yawaita sadaka. Me dalili na faɗa? Matsala ta biyu shine idan mace Allah ya sa ta zama mai kuɗi, Allah sa ki zama mai kuɗi attajira. Kai. Allah amin, Allah ka amsa albarkacin wannan azumi. Amma Allah ka fara bani tukun kafin ka ba su. To ai na ga amin ɗin tana da yawa ne, saboda wataƙila akwai mala'iku a gefe kar su rubuta ba ni a ciki, aikin ga bai yi ba. Shi yasa ne maza maza na sa sunana nima a ciki. Allah da sauran 'yan social media su ma ka haɗa da su, amma su a bayan bodi ta ƙarshe. Idan mace ta zama mai kuɗi, tana da hali, har ya kai ga ta yi kuɗin da za ta cire zakka, sai mai gidanta ya zo ya bi layi, mijinta ya kafa layi, ya kasa, ya tsare, ya ce ni ma ga hannuna a bani zakka. Shin ya halatta mace ta ba wa mijinta zakka ko bai halatta ta ba shi zakka ba? Zai iya yiwa matar ce da kuɗi, mijin kuma ɗan aikenta. Wani aka ce ai matan nan ta fi ka kuɗi, ta fi ka kaza, ya ce yau me a ciki? Tunda tana da kuɗinta, in za ta yi tafiya ba sai in riƙe mata jaka ba? Ya ce wallahi ba wata matsala, ai kuɗi su ne komai, in ji shi fa da faɗa. Ya ce ba komai, ta aike ni, ta tura ni duk inda za ta tura ni, tunda dai akwai na kashewa kam. Ya ce ba wata matsala. Kuma ana iya samun rayuwa matar ta zama ta fi mijin kuɗi. To amma kuma karki manta, mijinki shi duk kuɗinki, kuma mijinki shine wajibi ya ciyar da ke addinin musulunci. Komun kuɗin mace, komun wadatar mace, to mijinta shine zai ciyar da ita. Karki yadda dan kina da kuɗi mijinki ya sake miki ragama, ya ce ke ne da cefane, ke ne da kuɗin makarantar yara, ke ne da kaza. A karki yadda. Sai dai in a babin ihsani da mutunci da kyautatawa kika ga zaki ɗauke masa nauyi. Amma duk arzikin da mace ta samu, to kar miji ya koma ya ce a'a ai kina da kuɗi ni ba zan yi ba. A'a, komin kuɗin albashinki, kuɗin kitsanki yana kansa, man shafawanki yana kansa, kuɗin ƙunshinki yana kansa, abincin dare da na rana da hidindimun yara duk yana kansa. Duk abin da kika sa a gida, wannan sunansa taimako da ihsani. Shi kuma wannan ba dole ba ne Sai an yi ra'ayi. In yana miki ladabi da biyayya, ki sa hannu ki taimaka. Idan baya yi kuma, riƙe kuɗinki. Walbani walbaka walhanani walƙememe. Musamman in kin ga ya fi karkata akan kishiyarki, ki je ki kashe masa kuɗi kina hidima, ya tafi wajen kishiya yana rawar jiki. Riƙe kuɗinki. In ya zo ya nuna yana so, ki ce ka dawo nan, ka yi ladabi, nan ne gidan kuɗi. Can ba komai sai fitina da tsiya da kitififin mata. Allah ya ba ku kuɗi mata. Wallahi ina so na ga kun yi kuɗi wallahi. Wallahi tallahi ku sakata, ku wala, ku shantake, ku more wallahi. Allah raba ku da wulaƙancin namijin zamani. In kana da ɗan kuɗin ka ma, yaushe za ka saurari namiji? Ba sai dai ta ganin kana yanka atamfofi ba da abun nan da takalma masu tsada da hijabai kala-kala kana harkarka. Shi yasa ku kama sana'a wallahi. Eh, Allah ya ba ku kuɗi. To amsar ita ce, ya halatta mace ta ba wa mijinta zakka. In Allah ya jarabe ki da miji talaka, taimaka masa, rufa mai asiri, ki ce zo ka bi layi, ba don halinka ba, zo ka karɓa. Ga ɗan 200,000 ka je ka rage zafi. Me yasa ya halatta? Muna da dalili akan haka. Shi mijin ai yana cikin mutane takwas da shari'ar musulunci ta ce a ba su zakka. In sifarsa ta shiga ciki, to sai a bashi. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibn sabili faridatan min Allah, har zuwa ƙarshe a cikin suratul Tauba aya ta 80 daidai. Da haka idan mijin ke zama miskini, fakiri, ba laifi za a iya bashi, tunda ai yana ciki. Ba wani dalili da ya ce kar a ba miji zakka, babu. Da haka don Allah mata masu kuɗi, ku rinka sa mazajenku a cikin list kuna ba su, kuma na tabbatar zai rinka girmama ki. Na tabbatar za ki samu kansa. In dai mijin wannan zamani za ki rinka ɗan bashi na kashewa, kyau ga ladabi da biyayya. In za ki tafi ma sai ce to hajiya ba dai wani abu ko? Sai ki ce je ka a dawo lafiya. Iyi, haka ne ko hajja? Yawwa, in ji wata tsohuwa shekara 70 ta ce haka ne dai. Ta tuna da kenan lokacin suna abubuwa. Akwai hadisi a cikin Sahih Bukhari, riwayar Abi Sa'id al-Khudri. Wata rana manzon Allah ya fita daidai lokacin sallar walha da rana kamar haka ɗin yanzu inda muke zaune. A afwan, a sallar babbar sallah shine daidai dai haka lokacin fita sallar idi ko kuma ƙaramar sallah, ya tafi sallar idi. Bayan an gama sallar idi ya rabu da maza, ya juya ya tafi wajen mata zai musu wa'azi. A cikin wa'azin amarahunna bis sadaqati, annabi ya umarci mata ya ce to ku rinka yin sadaka. Ya yi wa'azi ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, tasaddaqu, ya ku mutane ku yi sadaka. Ya zo kan mata ya ce ya ma'asharan nisa'i tasaddaqna, ya taron mata ku yi sadaka. Kin ga karatuna da na fara na gaya miki ki rinka sadaka. Ina tausaya miki, baki sani ba za ki daɗe ko ba za ki daɗe ba, ki rinka sadaka. Fa inni ra'aytu kunna aksara ahli nar. Annabi ya ce ni na gan ku, ku ne mafi yawan 'yan wuta. A wuta mata ne dingin a cike. Ka Allah da ya kiyaye mu. Wai namiji an faɗi wannan hadisin sai ya ga bai damu ba. To ai mamanka ma mace ce. Da ka nuna rashin damuwarka, ai matarka ma mace ce. Da ka nuna rashin damuwarka, ‘yarka ma ai mace ce. Da haka hadisin ya shafe mu gaba ɗaya. Su ma mazan ai akwai inda ake ƙone su ai. Ya wuce wajen mata Ya gaya musu wannan magana, hankalinsu ya tashi. Wannan hadisin a sallar Idi Annabi ya faɗa. Ashe ya kamata limaman Idi su rinka yi wa mata wa'azi na musamman. Suka ce, wa bima ya Rasulallah, saboda me ya manzo Allah sallallahu alaihi sallama? Ya ce dalilin guda biyu ne, tuksirna la'ana wa takfurna al'ashir, yawaita la'anta da butulcewa abokin zama. Annabi ya daɗa cewa ma ra'aitu min naqisati aqlin wa dinin azhaba lilubbi rajulil hazimi min ihdakunna. Ban taɓa ganin halitta wacce take da tawaya a hankali, tawaya a addini, wanda take tafiya da hankalin mai hankali, ta ɗauke hankalin mutum namiji, tsayayyen namiji mai hankali, amma wallahi in ya shiga hannun mace sai abin da aka yi. Haka in namiji ya faɗa hannun mace wallahi kamar jariri yake zama. Ya ce ban taɓa ganin halitta da take ɗauke hankalin namiji irin mace ba. Yasa in aka samu mace mara tsoron Allah sai ta juya namiji, ta sa shi ya je ta abubuwa na zalunci. Yanzu idan miji ya jarabtu yana son mace, kina gani za ki ga yana ɗimaucewa akan kishiyarki. Ta tafi da hankalinsa, ta yaudare shi, ya faɗa kisisinar mata. Yaudara, wayo, mace tana da wayon da za ta tafi da hankalin namiji. Yasa abin tausayi idan namiji ya faɗa hannun mace, ita take sarrafa shi. Wallahi wasu yara suka ce a gabansu matar babansu, amaryar babansu take daka mai tsawa. Ba na ce ka zo ba? Sai ce hajiya ga ni nan dai zan zo. Ita ko uwar gidan ina in wani abu ya haɗa su sai zagi. Haka yanzu mace in ta seto mutum ta aure shi, ta fahimci yana mutuwar santa, to wallahi in ba yayi da gaske ba sai ta ja shi a ƙasa, ta wulaƙanta mutum. Annabi ya ce kuna tafiya da hankalin mutane. Ba za ku ce Allahu akbar ba? Allah ne ya baku, ko ba ka ba ne? Da haka duk wani namiji ya bi a hankali, ya bi sannu. In ba haka ba sai ki ga mutum fa shekara 40, shekara 40, 50, yarinya yar 18, 20 tana juya shi a gida. Kai ni fa bana son sharri, ko kuma ana magana kuna haka ne, haka ne, haka ne, kun sani ne? To shine azhaba take tafiyar da wato hankalin mai hankali, ta juyar da shi. Idan zalunci ne sai ta sa shi ta zalunci. Wani mai gidan ana kallo ana ganin yana zaluntar mutane. Wa ya ziga shi? Matarsa. Yana tsoron matarsa. Maza da yawa ana cewa yana tsoron matarsa, ku mai uzuri. Yasa hajiya ina baki shawara, ki koya wa ɗanki jarinta, ba auren ba. In ya zo ya yi aure in ba sa'a ba wallahi zai koma hannun matarsa. Sai matarsa ta yadda ya biya miki kuɗin kujerar umara. Ƙwarai in ya zo zai biya sai ya yi shawara da ita. Da ta furtuke fuska ta ce me kace ma? Zai ce a'a na fasa. Uwarsa fa. Wani fa aka ce in ya ɗauki albashi da ya karɓo, lokacin da ake karɓar albashi kash, yana zuwa kawai sai ya zube mata a gaba, sai ya koma gefe ce ga kuɗin. Ita take ɗaukan biro da takarda ta kasafta kuɗin nan, ta faɗi yadda za a yi da su, ta ɗebi kaza, ta ɗauki kaza, wannan na kaza ne, ina nan a gefe shi sai dai wahalar aikin gwamnatin. Idan an gama ta ɗan ware mai ɗan kaɗan ta ce ga wannan kuma ka sa aljihu, ka kuma ka dawo ka ce wai sun ƙare. Kai, Allah ya sauƙi. Annabi ya juya ya tafi, ya gama wa'azi. Bayan ya koma gida sai ga wata mata ta biyo shi, sunanta Zainab. Sunanta waye? Ba Zainabu ba, Zainab. Ko da ke Zainabu ma daidai ne, ba kuskure ba ne. Ta same shi a gida. Wace ce wannan matar? Matar Abdullahi dan Mas'ud.
Bi shi gida ta same shi. Aka ce ya Rasulullahi, ana maka sallama, ana neman izini. Ya ce waye? Aka ce Zainab ce. Ya ce ayyu Zayanib, wacce daga cikin Zainabobin? Ai muna da Zainab da yawa da yawa, to wacce ce a cikinsu? Aka ce Imra'atu bin Mas'ud, matar Abdullahi dan Mas'ud. Ya ce na'am, i'idhanu laha, na'am, kai mata izini. Kenan wannan yana nuna idan mace ta je gidan wani sai ta nemi izinin matansa in za ta gan shi. Ba bini bini haka a je a ga kin cusa kai kin kai kan mutum ba, ko da kuma malamin addini ne. Ba a shiga gida ba izini. Yanzu wannan ai kun ga babbar mace ce, mata Ibn Mas'ud, sai da ta nemi izini. Da haka in za a je wajen mutum a rinka neman izini, ba wai a tafi haka gagau gagau ba. Aka mata izini, ta ce ya nabi Allah, ya annabin Allah, mun je sallar idi ɗazu kayi wa'azi, innaka amarta al-yawma bis sadaqati, ka ce a rinka ba da sadaka, kuma a cikin sadaka akwai zakka. Ta ce wa indi wa kana indi huliyyin li, ina da kayan kwalliya na, ina da zinarai na, ina da azurfa na. Ki duba matan sahabbai ma suna da kuɗi. Ki riƙe, idan an tambaye ki suwaye cikin mata masu kuɗi matan sahabbai, ki ce matar Abdullahi dan Mas'ud. Idan an tambaye ki wace mata ce take da kayan ado da kwalliya da sarƙa da sarƙar hannu da na wuya da ɗan kunne da kayan shaƙatawa na mata a zamanin Annabi, mata Ibn Mas'ud. Kuma yawansu har ya kai ga sai an cire musu zakka. Amma ke yanzu kina nan ɗan kunnen arziki baki da shi, bai saya miki ba, kuma ba sana'a, ba za ki yi sana'a ki saya ba. A zamanin da mata a gida ba yanda za a yi mace ta zauna ba ta sana'a. Wallahi duk mun sani da muna yara, kaga dai mace ta ɗaure 'yan awakinta ɗaya biyu, dusar mai gida ko yana so ko baya so akuyar ta za ta bayar, ya halatta. Kiwon 'ya'yan kaji haka da agwagi duk matan aure da suna yi. Kaga a can gidan ana alala ta sayarwa, alale ai ta layi in rana ta yi ana saya, har bayan azar za a kai, tana sana'arta, bai taba mata zaman aurenta ba. Wata tana sai da gishiri, wata a magi, wata tana sai da ɗan kwali, wata takalman yara, wata tana sana'a. Amma yanzu sai ki ga mace ga ta a zaune a gida ba ta komai na neman arziki. Wani babban malami kwanan nan muna karatu mun yi wa'azi irin wannan, ya ce wallahi ya san lokacin da mahaifiyarsa take kiwo shanu, shanu take kiwo, ta samu wani kango sai ta sai saniya sai ta ɗaure, in babbar sallah ta zo in ta sayar kowa sai ya samu alheri a gidan nan. Me yasa yau kuke faɗawa cikin wulakanci mata, ba kwa sana'a? Kuma namijin wannan zamani, na sha gaya miki a karatu, wallahi namijin wannan zamanin ba zai iya riƙe ki ba, ba zai iya miki abin da ya kamata miki ba, komin ayarsa da hadisinsa. Ba za mu iya jurewa ba ni ba nan matanmu ba, wallahi tallahi. Ina baki shawara, duk wacce ba ta da sana'a ba ta da aiki ta fa nema. Yanzu ga abubuwa da ake na ci gaba, a koyi yadda ake yin sabulu, ana iya yin sabulu a gida, man shafawa ana iya yi a gida. Lalle fa yanzu wata yarinya na sani budurwa ce, wallahi lalle take yi. In kin ga yanda ake layi idan sallah ta zo, layi idan ta zo ta zabga wa mace matan mai kuɗi lalle, a ce nawa ne, ce 10,000. Eh, ha wallahi biyan ta za a ta iya. Ya 10,000 a wajen matan masu kuɗi wani abu ne? Gyara ta dai ta yi, mijinta ya gani ya sha'awar lallen bai fi 10,000 ba. In ta je gidan talakawa 3,000. Akwai mai kitso, wallahi bukin ɗinta ake kitso, ta iya kitso. Kuma abin da zai baki mamaki, yarinya ce budurwa, hannunta ya ƙware wajen kitso. In ta yi kitso malama kamar daga Ingila. In ta zo sai ta ce ƙanana ake so ko 'yan tsaka-tsaki, mai haka ko mai haka, ko na tsaye, ko a cuci maza a cuci gayu, kala-kala ta iya.
Saboda iya kitsonta har layi ake mata. A'a, yau ba zan samu zuwa ba gaskiya hajiya, sai rana kaza. Kuma ita mai kitso fa ci yanzu sha yanzu ne, ana gamawa za a zare mata kuɗinta, ta buɗe jakarta ta saka ta fita. Me ta rasa? Babu. Ba ta jiran wai babanta ya mata kaza, waye kuɗin makarantar ta ita take biya. Akwai yara 'yan mata teloli a yanzu haka, wallahi mata teloli wasu wallahi layi ake musu. Ko kwanan nan kafin nan taho nan zan ba da ɗinkin yara na, aka ce wai akwai wata tela. Na ce a je a kai mata, sai ta ce in fa ba a kawo kafin kaza ba za ta rufe ɗinki. Na ce eh. Aka je aka kai ɗinki, an zo min lissafi, sai da wani zazzaɓi zazzaɓi ya so ya kama ni. To yaran da yawa. Na ce mutum ɗaya nawa? Wai duk mutum ɗaya 8,000. Na ce 8,000? Ku nemo min keken nan nima in kafa a gida in rinka takawa. Na ce yanzu tela ta ɗinka set ɗaya 8,000? Aka ce yau ai wannan mai sauƙi ne ma. To yanzu dan Allah ina da wannan sana'ar, yaushe zan tsaya namiji yana wulaƙanta ni akan wai 200, 300, wai 1,000, 2,000? Zan ce Alhaji ka bani ɗaki kawai zan kafa keke na. Abincinka na rana ba fashi, na dare ba fashi, kulawa da yaranka za a yi. Wallahi kullum kafata tana kan keke, kyar kyar ki ta yi. Yaya mace za ta zauna ba ta da sana'a, ba ta da aiki? Kuma ki tambaya wannan matar Ibn Mas'ud ɗin, haka ta zauna daga sama aka turo mata kuɗin ta sai kayan kwalliya da kayan ado zinaran? Aiki take yi, sana'a take yi. Da haka dan Allah mata ku nema. A'a dan wake ne zaki yi, a'a dan malele ne, a'a awara ce zaki rinka soyawa, a'a kosai ne Allah ya hore miki hannunki ya iya kosai, a'a kunu ne zaki rinka yi, a'a koko ne, a'a omo zaki rinka, a'a man gyada ne, a'a wane ne, a'a hijabai zaki rinka dinkawa, a'a wane ne. Ko hijabai kika zo kika iya dinka hijabi, ko ba ke kika dinka ba, kina siyowa ya dukan hijabi daga Kano a kawo, ki sa teloli su dinka miki, sa a leda, ki rubuta sunanki da sticker ki, wallahi layi za a dinka miki ana karɓa. Mata masu sana'a su suka fi more zaman aure. Allah, ko cikin 'yan uwanta mata aka je gidan biki zaki ga atamfarta daban ne, takalminta mai tsada, hijabinta mai yadi mai yauƙi kamar yakuwa, kamar kubewa kai, saboda tana da rufin asiri. Mijinta yana ganin mutuncinta da kimarta. Ni dai ina jiya miki tsoro, kar ki fada gidan miji ba sana'a. Yanzu in aiki ne ma, in karatun boko ne ma kai, wasu mazajen ba za su bari kai aikin ba. To tunda ba za ka bari ne aiki ba, aiko ba za ka hana ni sana'a a gida ba. Yanzu akwai matar da wallahi oda take yi, yan kayan yara, yan takalman yara, sai ta yi oda har China fa, mata aure. Kuma wallahi da wayar ta kawai a gida ta samu wasu sai a turo mata, an kawo mata kayanta a airport, sai ta tura mijin, je ka ka ɗauko min kayana. Haka zai tafi a je a biya clearance. Idan an balle dila layi ake mata. Akwai matar da na sani wallahi shago ne da ita a cikin gidanta na kayan kicin, ba ma shago ɗaya ba. Kin ga wani kasuwanci da ake, mace sai ta samu ɗaki, da ki bar ɗaki empty mijinki ya zo ya miki kishiya, ba gwanda ki buɗe shago da sana'a ciki ba? Ta ce buga min kanta ka gani. Aka buga mata kanta, ɗan cokalanta ne, ‘yan robobinta ne. Abun mamaki sai ta rinka ɗorawa a status ɗinta. Idan an je islamiyya sai ta rinka tallatawa. Idan an abin ta rinka yi, layi ake mata a gida. Sai ta ce kar ku zo lokaci kaza, mai gidana yana nan. Sai ya tafi kasuwarsa yana harka, ita ma tana harka. Amma da zarar dare yayi sai ta ce ba kasuwa, an rufe shago, ni kuma lokacin ina shagon mai gida. Na ce dama yanzu a ce mace, ashe mace za ta iya shago na sana'a a gidanta kuma a zo har gida a bita. Wata shago take da shi na kayan yara, takalman yara a cikin gidanta. Da kin zo za ki siya, shiga ki duba, ina kallon ki, ɗauki abin da za ki ɗauka, cike min kuɗi na ki tafi. Allah sa wannan wa'azi da na muku za ku ɗauka ku kama sana'a. Kuma karki rena sana'a, karki rena ko ta ulu ne da ɗinkin rigar sanyin yaro.
Ɗan abin da kika ga bai kama ni ba. Ta ce ko gugguru zan yi, ta nemo masararta, in ta bunka mata wuta sai ta yi wannan gugguru ake cewa ko, ta kulle kayanta, sai ki ga ana zuwa ana saya. Wata ce yaushe zan zauna, daddawa zan rinka gyarawa. Daddawarta take saya ta daka ta gyara, ta sa shi a leda ta gyara, ta samu masu manyan shago, ta sa lambar wayarta da sunan daddawarta, sai ki ga ana zuwa ana siya. Tunda matan birni yanzu ba sa daka daddawa. Hanyoyi na neman kuɗi da yawa, amma mata sun zauna. Da iyayenmu da kakanni mun sani, wallahi azimu, wallahi za ki ga gida ba a zama, kowace mata da sana'ar da take yi. To amma mace ta zo ta zauna wa namiji, komai sai ka bata. Kullum miji zai fita kina masa bambadanci, ba ni kaza ba ni kaza. In ya tafi ya kwanta bacci, ki caje aljihunsa, ki tsame shi. Ke ne cinye kuɗin sauran kati, ke ne kaza. In an baki kuɗi ki riƙe, baki dawo da canji. Duk da dai ya halatta in aikin gida za ki yi, amma dai ai ya kamata ki nemi na kanki. Ni dai na gaya miki, namijin wannan zamani da yawansu ba sa iya riƙe mata. Wannan karatun da nake faɗa, maza ba sa son sa. Wani ya ce wai malamin nan wai me yasa yake yawan faɗa wannan abun ne? To ya zai faɗa haka? To dan Allah mata ba haka ba ne? Ku faɗa su ji, suna iya riƙe ku? Ba zaman haƙuri kuke yi ba? Duk ba mun riga mun sani ba, lallaɓawa dai kuke ta yi ba? To ki nema wa kanki ‘yanci, sana'a kawai, a kula da hakkin ‘ya'ya, a kula da hakkin miji, sannan a nemi kuɗi. Wata ta ce malam mutumin nan yana ta raba kujerun Makka, yana ta raba kujerun umra, a umra sai ya kai mutum 100 umra. Ta ce malam ya ƙi ya kai ni. Ta ce da na ga zaman wulaƙancin ya yi yawa sai na kama sana'ata. Ta ce yanzu na tara kuɗina. Ta ce wallahi da kaina na ce masa ba ni dama zan je unguwa. Ina ta tafi? Ta ce sai na je aka buga min fasfot ɗina, ai da izininsa. Ana nan sai ta ce to bana fa da ni za a yi Arfa. Ya ce kamar ya, ai ban biya miki ba. Ta ce to yaushe zan jira ka, na biya wa kaina. Eh, ya kama kwane-kwane. Na ce lallai ki ce ya baki dama ki je ki sauke arfanki. Ta ce da kuɗi na na biya. A samu matar aure ta biya wa kanta kuɗin umra, a samu matar aure ta biya wa kanta kuɗin aikin hajji. Ki ga mace mijinta in yayi wa yara ɗinkin sallah kala ɗaya kala biyu, ita kuma sai ta yi wa yaranta kala biyar biyar a ɓoye, kala biyar. Ta ce yaushe zan bar 'ya'yana cikin talauci? Sana'a malam, mata mai sana'a 'ya'yanta ma za ki sha'awarsu a waje in kin gansu. Dan Allah ku kama sana'a, ku dage, kun ji ko? Yawwa, ba dai mun zo da Allah mu samu akwai hajiyoyi da yawa a nan. Kuma in mun je aikin haji don Allah mu haɗu. Yawwa, ki ce malam ai kaga da sana'ata wallahi na zo. Don Allah ko 'yan awaki ne da 'ya'yan agwagi ku rinka ɗaurewa kuna kiwatawa. Yanzu ba ku san kaza tana da daraja a garin nan ba? Ba ku ga yadda kaza take yanzu? Kaza fa jiya na tura a siyo min kaza, ina jin kwaɗayi. Na ce a nemo min gasasshiyar kaza 8,000 ba. Na ce kai 8,000 ta yi arha ko? Ai kukan imanin ku daman kaɗan ne ai. Shi yasa mazan naku ba sa siya muku kaza. Na samu kayata na sai da na bari matar gidan ta fara bacci na murƙushe kayata. To laifi na yi? Ita na san me ta ci a gefe? A to, amma fa na ɗan rage mata kaɗan. Yawwa, kar a je a kai ni gaba. Ta ce ina da kayan kwalliya na, ita mata Abdullahi dan Mas'ud, ina da kuɗi na da ya kai a yi zakka. Mijina kawai ya zo, Ibn Mas'ud wai ya zo ya tsaya min, wai ya miƙo hannu wai in bashi. Ta ce ya Rasulullah, shi yasa na yi takakkeniya na zo gidanka, yanzu dan Allah sai in ba wa mijina zakka. Ibn Mas'udu ya ce mata, ya ce Hajiya Zainab, ba maganan ki ciri zakka ki cire daga gidan nan ki kai shi waje da ni Da 'ya'yanki mu muka fi cancantan mu ci zakkan nan. Da ni da 'ya'yanki mu muka fi cancantan mu ci zakka. Wa ya faɗa? Ibn Mas'ud. Mata ta turɓuna fuska, ta ce ba zan bayar ba sai na je na tambayi Annabi. Ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta tambaye shi. Annabi yayi dariya ya ce sadaqa Ibn Mas'ud, mijinki Ibn Mas'ud yayi gaskiya. Zaujuki wa waladuki ahaqqu man tasaddaqti bihi alaihim. Da mijinki da 'ya'yanki su suka fi cancantan ki ba su zakka kafin ki fidda kuɗi waje. Da haka duk wacce ta samu kuɗi, in dai mijinta talaka ne, zaɓar masa wasu 100,000 kaza, kuma har 'ya'yanki ya halatta ki ba su zakka. Yau kin ji wani sabon karatu ko? Su ne suka fi cancanta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata riwaya ta Bukhari da Muslim, ita Zainab ɗin matar Abdullahi ɗan Mas'ud ta ce wa Bilal, Zainab matar Ibn Mas'ud ta ce wa Bilal, salin Nabi sallallahu alaihi wasallama, ka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a yajzi'u anni an unfiqa ala zawji wa aitamin li fi hijri? Ya halatta a gare ni in ba wa mijina zakka kuma da wasu marayu da suke ɗakina, suke ƙarƙashina? Kai Bilal, ka je ka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bilal ya je ya ce matar Ibn Mas'ud ta turo ni in tambaye ka ya Rasulallah. Sai manzo Allah ya ce na'am, walaha ajrani. Ka gaya mata ya Bilal, ta ba wa mijinta zakka, ta ba wa 'ya'yan marayun da suke hannunta zakka, ta ciyar da su, tana lada ma kala biyu, ajrul qaraba wa ajrul sadaqa. Ladan qaraba, dangantaka, kusanci, da kuma ladan sadaka. Duk macen da ta ba wa mijinta sadaka ko ta ba wa mijinta zakka, to ladanta ma ya mafi wanda ta kai shi waje. Da haka ku taimaki mazajenku in ba su da hali. Cewa da ta yi a yurji'u anni, yana nufin cewa ai sadakar ta farilla ce, zakka ne. Amma in sadaka ne ta taɗawu'i, sadakar da take ta normal sadaka ba ta dole ba, wannan bilittifaq, ittifaqi malamai sun ya halatta mace ta ba mijinta, ta ba kowa ma. Amma yanzu muna magana ne akan zakka, in Allah ya baki kuɗi hajiya. Wannan shine ra'ayin jumhurin malamai, Allah ya musu rahama. Ya halatta ki ba wa mijinki zakka, ki taimake shi. To wani fiƙihu za mu ɗauka a nan? Abinda za mu ɗauka a nan, ashe su matan sahabbai suna da kyakkyawan alaƙa da zamantakewa ta ƙwarai da mazajensu, ta yadda har abun duniya idan sun samu ba sa manta mazansu. Zai iya yiwuwa Allah ya rufa miki asiri, sana'arki ta yi, Allah ya baki duniya, kina ɗinki, Allah ya karɓe ki, hannunki yana da kyau, ana miki layi, kina samun alheri. Babu laifi ɗan buhun shinkafan da yake siya ki ɗauke masa, ki taimaka masa a babin taimako. Ha, in dai da zaman lafiya, me a ciki? Yar motar ki da kike hawa bai da ita, wata ran zai tafi ki bashi makullin, ki ce gashi, amma fa ka dawo da wuri, in ka dawo ka ajiye min makulli na a wuri kaza. A taimake shi. Miji abin tausayi ne, miji abin jin ƙai ne, uban 'ya'yanki ne. Eh, ba dai mazan wannan zamani ko? Ta, ni dai wa'azi nake yi, ni dai ina neman musu alfarma, a taimaka musu. Eh, a taimaka musu kamar yadda su ma suke taimaka muku. Ina ganin lalle idan mace Allah ya mata rufin asiri, ta zama irin matar Abdullahi dan Mas'ud, ta dumbulo ta miƙa, ta dumbulo ta daɗa miƙawa, za a samu zaman lafiya. In dai kina bayarwa, za ki iya kafa sharaɗi ma ki ce to fa ba kai ba ƙari. Kar ka yadda ka ƙaro min kishiya.
Allah ya rufa asiri. Abu na biyu, shin mace za ta iya ba wa 'ya'yanta zakka ko sadaka? Eh, musamman zakka ta farilla. Ya halatta idan kika haɗa kuɗin zakkarki, 'ya'yanki suna mabukata, za ki iya bata. Kamar yadda ya zo a cikin wannan hadisi, saboda in dai yaran su talakawa ne, in dai miskinai ne, in dai mabukata ne, to za a iya ba su, saboda hadisin zaujuki wa waladuki a haƙƙu man tasaddaqti bihi alayhim. Hadisi sahihi ingantacce. Akwai waɗanda suka hana, akwai malaman da suka hana kar a ba wa ɗa zakka. Akwai wannan maganar, kar a ba wa ɗa zakka. To amma wane ne bai zai ba wa ɗa zakka ba? Uba ne da yake ci da ɗa, baba da yake ci da ɗa. Aikin ga ciyar da ɗa wajibi ne akan wa? Akan baba ko? Amma ai ba wajibi ba ne akan uwa. Ita kanta uwar ai ciyar da ita ake yi, 'ya'yan ma ciyar da su ake yi, da ke da 'ya'yanki duka mai gidanku, baban 'ya'yanki shi ke ci da ku. Da haka ke mace ya halatta ki ba wa 'ya'yanki zakka ke mace, saboda ciyar da su ba dole ba ne a kanki. An hana a ba wa yaro zakka ne idan ciyar da shi ya zama dole ne a kanka. To tunda ba dole ba ne a kanki ki ciyar da shi, ubansa ne ke ci da shi, a babin zakka za ki iya ba wa ɗanki zakka. Ijma'i malamai suka ce annal walada la yu'ta min az-zakati al-wajibati bil ijma'i. Wannan an yi ta'aqqubi, an bibici wannan zance. Malamai suka ce abin da ake nufi, duk uban da ya zama wajibi ne ya ciyar da 'ya'yansa, to haramun ne ya ɗauki zakkarsa ta kuɗi ya ba su. Uba, uba, ku gane hukuncin ya shafi waye ne? Uba. Uba ne in yana da kuɗin zakka ba zai ba da 'ya'yansa ba. Shi ma 'ya'yan wanda suke cikin gidansa yake ci da su, banda 'ya'ya da suka yi aure suna waje baya ciyar da su, banda manyan 'ya'ya da ya ware su, ya ware musu kwanonsu, suna can suna buguwa suna wahala, sun shiga layin talakawa su. Waye ba za a bashi zakka ba? Ɗan da yake cikin gidanka, ɗan da kake ɗaukan nauyinsa, kuɗin yunifom ɗinsa, kuɗin makarantarsa, abincin safensa da na ranansa, wanda yake kanka. Amma ‘yarka budurwa da ka aurar da ita, ta je ta auri wani talaka, in ka zo ba da zakka, ai yanzu ba dole ba ne ka ciyar da ‘yarka da ka aurar da ita ko? To ya halatta uba in ya zo raba zakka, ya raba zakka da 'ya'yansa 'yan mata da suka yi aure suna gidan mazajensu talakawa. Ka yau fa an muku gata. Me yasa ne wannan bayani? Saboda ana samun kuskuren fahimta, sai ki ga attajiri babanki mai kuɗi ne yana raba zakka miliyoyin kuɗi, wasu suna samu, amma ke ba zai baki ba saboda me? Wai ke yarsa ne. Ke yarsa ne idan kina cikin gidansa ne, wanda ciyar da ke zama dole. Amma in kin riga kin fita daga gidansa, wa yake ci da ke? Mijinki. Da haka ya halatta ya baki ko ya bawa mijinki. Ki tura list, aika masa, ki ce baba gane da jikokinka duk muna layi bana, ka turo mana, ka aiko mana. Allah sa kuna ganewa. Da haka abin da malamai suke cewa, wal ummu la yalzamuha nafaqatu waladiha ma'a wujudi abihi. Ai uwa ba dole ba ne ta ciyar da ɗanta a lokacin da babansa yana raye. Duk ɗan da ubansa yana nan, to uwa ba dole ba ne ciyar da yara abincin rana, abincin dare, ba dole ba ne. Dolen waye ne? Dolen ubansa ne. Me haka? Saboda Allah ya ce fa in arda'ana lakum fa'atuhunna ujurahunna. Kin san me yasa ya zama ba dole ba? Hatta shayarwa. Allah ya ce idan mace ta shayar maka da ɗanka, ka ba ta ladan shayarwa. Ba ki gane karatun ba ko?
Fa in arda'ana lakum, in suka shayar muku da 'ya'ya. Ki duba fa, idan mutum aka masa haihuwa, wai shayar da ɗan da za a yi aikin uban ne, ya nemo wa ɗan nonon da zai sha. Aikin uban ne ya kula da lafiyar jaririnsa. Ke kan a barki da wahalar naƙuda da ɗaukan ciki da masifar rayuwa, sai aka shayar maka. Allah ce fa'atu hunna ujura hunna, ku ba su ladansu. Akwai wata ayar da Allah ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wa alal mauludi lahu, wanda aka haifa masa, uba da aka yi masa haihuwa, to ya azurta ya taimaki matan da suka masa haihuwa ɗin, matar da ta haifa masa ɗa, sannan kuma ya ba ta abin da za ta ci, ya ba ta sutura, ya taimaka mata. Kenan aikin uba ne ya shayar da ɗansa. Ita uwa fa kawai nonon ne yake gabanta kawai. To amma ya za a yi? Uban ya nemo madara, ya baki bombitanki wadatacce, ya kawo miki madararki irin ta Nijar ɗin nan mai yauƙin nan, mai kauri, mai zaƙi, ya kawo miki nido ki manya-manyan gwangwanaye, ya rinka sai miki madarar shanu akai-akai, lafiyayyar kazarki ta bayan la'asar a rinka kawo miki sosai an faffasa kashinta, a baki kayan daɗi ki ci ki ƙoshi, nonon ya kawo ruwa sosai, don ki me? Don ki shayar masa da ɗansa. To, wata ta ce wallahi malam banda mazan yanzu ba sa yi. Ai shi yasa na ce ku kirki ne da ku, yanzu kun ga shayarwan fa duk aikin su ne. Wannan karatun maza ba sa son sa. Yanzu saboda Allah daidai ne mace ta zo ta haihu, wai mace fa kin san me yake faruwa? Yau fa mace za ta haihu, gobe jibi sati ɗaya wasu ya ce wai ba ruwan nono. Babu. Kin san me? Yunwa, talauci, babu, a bushe nonon. Za ki ga mace tana ta dabaru, ta ɗauko kunun kanwa ne ta haɗa ne, a ɗebo wannan a haɗa, a markaɗa kankana a haɗa, ana ta 'yan dabaru, a ɗauko a je a siyo sachets ɗin madara ta naira 200, 300, a har haɗa da ruwa a sha, wata ta ɗebi koko ta ɗirka, haka dai wai nonon ya kawo don ta bawa jariri. Uban yana ce yana kwance bai ma san me ake yi ba. Wallahi baka kyauta ba, wallahi baka kyauta ba. Da haka duk matar da ta haihu ya kamata miji ya mata hidima, ka siyo mata katon katon na madara. Kuma in gaya miki, ki tsaya ki ci, ki more, ki sakata, ki wala. Wata ta ce ayya, da kaga ina cin wannan abun ba ni kadai ba ne, ni ba ruwana in dan ta ni ne ba zan ci ba, ɗanka nake bawa wallahi. Amma me, sai ya bi ta bakina in ji ɗanɗanonsa, ko ba ka ba ne? In ya shiga ciki sai ya dawo nono. Kuma wannan abu ne sananne, sai dai maza su ƙi. Duk mijin da ya ba wa matarsa kayan daɗi ta ci lokacin ta haihu ko za ta haihu, nonon ta yayi kyau, yaro yana sha, shine za ga yaro malam bulbul da shi a ƙoshe. Amma yanzu wasu 'ya'yan fa ba a iya ma nuna su wa makota, ba a iya nuna su wa abokanai, saboda yaron yana cikin tsumma kamar zai tsinke. Nonon bai da albarka, nonon bai da ingredients, nonon nata bai da kayan gina jikin ɗan adam, saboda an batta da yunwa. Mace jininta ya zube, ta haihu jini ya zube, ruwan jikinta ya tsiyaye, an wayi gari ba abincin karyawa, na rana ma babu, da daddare ya dawo miki da zage-zage. Baki ci da rana ba, da safe ba dumame da aka saba na iyaye da kakanni, da ƙyar shi ma aka same shi, kina kokawa da yara a kicin da tukunya, da daddare kuma ya zo ya ta zagin ki. Da mun sani iyayenmu da kakanni suna ƙoƙarin yin abubuwa, wallahi addini ne zo da shi. Idan mace ta haihu sai a ce akwai wani abu ya ƙauri, a siyo mata gasasshen nama, saboda gasasshen nama yana da amfani ga ya mace. Gasa shi ma ake da ɗan ruwan ruwan naman nan a jikinsa, kar ma ki sa masa abin nan, ki gashe shi ya gasu sosai, ya sha yaji, ki ɓantari kayanki.
Ki murƙushe kayanki. Madara ko gwangwanin madaran nan na Peak Milk ɗin nan ko Crown ɗin nan, in kika masa fasa shi kika ɗaga, in kin yi haka, don Allah kar ki sauke sai kin ji ya ƙare. A ke kanki ne, ba ke kike wa kanki ba, jaririn ne. Da haka maza, ku shayar da matanku, ku ciyar da matanku, ku yi musu abun alheri. Aikin namiji ne ya nemo abin da za a ci mai daɗi, abin da za a sha mai daɗi, abin da zai gina jiki don a shayar masa da ɗansa. Sai gadara ta banza da mazaje suke yi, yana sakinki, a dawo mun da ɗana, a kawo mun ɗana, ni wallahi ba za ki tafi mun da ɗana ba. Amma lokacin da kike shayar da ɗan, yana baƙin cikin ya je ya siyo miki gwangwanin madara ya kawo, baya yi. Sai bayan an sake ki wai zai nuna yana da gadarar ɗa. Wallahi ku ji tsoron Allah maza, ku ji tsoron Allah. Ni ba za a tafi min da ɗana ba, ni wallahi ɗana. Namiji uba yanda yake gadara akan ɗa, kamar shi ya naƙuda, kamar ke ma baki ma san wahalar ɗan ba. Wannan wa'azi wallahi na so a tafsirin dare na yi shi wallahi. A maimaita musu ko? To ba damuwa, ku rubuto tambaya, ai kuna zuwa karatu. Ku ce malam ka yi magana akan muhimmancin maza su rinka saki aljihu saboda shayar da 'ya'ya. Ku aiko yau ko gobe don Allah in ragargaje muku su. Allah ya sa mana albarka. Allah ya ba mu dacewa. Allah ya sa mazan nan su ji wa'azin nan. Allah ya sa su ba da kaza mai kyau da nama mai kyau, gasasshen nama da soyayyen nama da na bakin titi da wanda za a gyara shi a kicin. Allah ya sa a kawo kayan shaye-shaye masu daɗi masu gina jiki. Ledar abarba daban, ledar ayaba daban, ledar lemo daban, ledar sweet milo daban, ledar kankana daban, leda, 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 ledoji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.